الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار، أعاذني الله وإياكم من النار. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara haɗuwan fiskokinmu a wannan yammaci na ranar Asabar, yammaci da ya daidai da 6 ga watan 7, miladiyan Annabi Isa in ya tabbata 2024, shi ya daidai da 1 ga watan Muharram, wadda ya daidai da hijiran Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1445. Insha Allah yau ma za mu ɗora karatu cikin littafin nan mai albarka na Jami'ul Mutun, littafi wanda yake karantar da mu aƙida. Abinda zan faɗa daidai ni da ku duka Allah ya haɗa mu cikin ladan, wanda zan yi kuskure Allah ta'ala ya yafe mu. Muna cikin fihi masail, za mu tashi kan al'ashiratu na 10, fadilatu ashabi Musa, wato fifiko da falalan mutanen Annabi Musa. Saboda a baya mun karanta Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an bijiro masa da al'ummomi, annabi ya zo, wani annabi sai gashi da mutane guda uku, wani annabi sai gashi da mutane biyu, wani annabi sai gashi da mutum ɗaya, wani annabi sai ya zo bayi da ko guda ɗaya. Ya ce sai aka bijiro masa da dandazon jama'a, har ya yi tsammanin wannan jama'a jama'arsa ce. Sai aka ce masa a'a, wannan jama'an Annabi Musa ne alaihi salam. Sannan sai ce kuma can sai aka gwada masa wa'yansu dandazon jama'an wadda ya fi wannan dandazon jama'an da ya yi tsammanin da cewa wa'annan al'ummansa ne. Sai aka ce to wannan al'ummanka kenan, a cikinsu akwai mutum 70,000 wanda za su shiga aljanna babu hisabi babu azaba. Wadda har muka samu wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake kiransa Okashat bin Mihsan, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah ya sanya shi a cikinsu, Annabi ya ce kana cikinsu. To wannan ana gwada maka fifikon jama'an Annabi Musa, cewa Annabi Musa yana da jama'a da yawa. Alhadiyata asharata na 11, ardul umami alaihi, an bijiro da al'ummomi gare shi alaihi salatu wassalam, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Wannan dunna daga cikin irin mu'ujiza da Allah ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. As-salisata asharata na 10, as-saniyata asharata na 10, as-saniyata asharata na 12, anna kulla ummatin, lalle kowace al'umma, tuhsharu wahdaha ma'a nabiha, da tashe ta ita kadai ne tare da annabinta. Wannan haka yake. Ko ranan kiyama kowace al'umma jagoranta shine annabinta, manzonta. Yawma yad'u kullu unasin bi imamihi, haka Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Saboda haka shi yasa wani annabi gashi da al'umma mai yawa, amma zai zo filin kiyama babu kowa a tattare da shi, saboda ya zo ya yi kira, ya yi kira, ya yi kira, sun ƙi su amsa, babu wanda ya yi imani da shi. Za a samu haka. To wannan kaga idan tarin dandazon wannan al'umma na wannan manzo, wannan annabi, kaga gaba ɗaya yan wuta ne, gaba ɗaya yan wuta ne. Saboda haka shi yasa ma a ƙiyasi kafirai a duniya sun fi yawa, kafirai a duniya sun fi yawa. Musulmai wanda suke amsa kiran musulunci da sunan kalmar la ilaha illallahu, su kuma fajirai da fasikai sun fi yawa a cikinsu. Wanda suke kan daidai ‘yan kaɗan ne. Shi yasa Allah ma ya ta faɗa Alƙur'ani saboda mai hankali ya gane. Ƙalilan ma yu'minuna. Allah bai ce ƙalilan yu'minuna ba, sai da ya saka mimun ƙalilan ma, ma ɗin nan litta ƙalil, ƙalil sosai, kaɗan da ne ƙwarai da gaske suke imani ko suka yi imani. Saboda haka dama shine kaɗan.
Saboda haka kowace al'umma za a tashe ta ne ita kaɗanta tare da annabinta. As-salisata asharata, na 13, qillatu man istajaba lil anbiya, ƙarancin wanda suka amsa wa annabawa. An samu ƙaranci ƙwarai da gaske. Saboda gaskiya, wato wannan al'umma na Annabi sallallahu alaihi wasallama, gaskiya mu yi godiya wa Allah iyakan godiya. Duk da akwai fajirai da mulhidai a cikinmu, wanda a yanzu akwai wanda suke su kalmomi na saba ma Allah sai ka ji tsoro. Amma dai gaskiya kusan majoratin mu al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya mana kyautan wa'insu abubuwa, shine haƙuri da bala'o'i da suke samu. Gabawa yana haƙuri, kuma in zai ji wani magana ma a cikin anguwansa ko a gidansa akwai wani abu, sai ya ringa gaya wa mutane a yi haƙuri, Allah yana nan, a yi haƙuri. Kuma haka ne, gaskiya mu gode ma Allah. Akwai wani wanda na gan shi za a yi sallan azahar, sai aka ce ka tashi ka yi sallah fa, sai ce shi ba zai yi ba. Wallahi ni ina wurin ne, ba za ka yi ba? Ya ce eh, ba zai yi ba. Sai ni kuma na ce masa, saboda me yasa ba za ka yi ba? Ya ce saboda wanda dan yi sallan saboda shi, ai tun da safe bai ban abin da dan ji ba, tun jiya da daddare bai ban abin da dan ci ba har yanzu, to in yi sallan akan me? Wallahi abin da ya faɗa kenan. Na masa kallo, mahaukaci ne, na gaba mahaukaci ba ne, kawai wani aƙidarsa ce, wani abu ne ta zo masa a kwakwalwansa. Sai na kalli wannan, lalle na da buƙatan a karantar da shi. Wallahi ya ce ba zai ba. To kaga gaskiya shi yasa nake ce muku mu gode mu Allah subhanahu wataala. Saboda haka ƙarancin wanda suka amsa lil anbiya'i wa annabawa. Arrabi'ata asharata, na 14, anna man lam yujibhu ahadun, lalle wanda wani bai amsa masa ba, ya ati wahdahu, zai zo shi kaɗansa. Ma'ana wanda duk ba a amsa masa ba shi annabi ɗin, to zai zo shi ɗayansa ne, al'ummansa suna gefe. Saboda haka shi ɗayansa zai zo. Alhamisata asharata, na 15, samaratu hazal ilimi, ɗanɗano da kitse da daɗin wannan ilimin. Wa huwa adamu al-agtirari bil kasrati. Ku lura da wannan gurin, shine a samu rashin ruɗinka da yawa. Kar ka ga dandazon mutane a kayin wani abu da suke yi, abin ya zo kanka ka ce kai, duk taron mutanen nan da suka cika wannan ɗakin taro, ko suka cika wannan stadium, ko suka cika wannan garin, a ce wannan abin da suke yin kuma ba daidai ba a cikinsu, kuma a gagara samun wanda zai hankalci wannan abin. Eh, dama abin da yake saba wa Allah an fi dandazo a kayansa. Shi yasa ya ce wa huwa adamu li'igtirari, a samu rashin ruɗuwa bil kasarati da yawa, wa adamin zuhudi fi qillatin, kuma a samu kar mutum ya gudu a gurin da yake gaskiya ne, amma saboda mutanen gaskiyan yan kaɗan ne. In kai kaɗanka ne kake kan gaskiya, to ka tsaya akan gaskiyan. Yanzu idan a ce abin da ya shafi sunna ne, ka fahimci wani maganan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ka tsaya a kai, sai duk mu da muke gurin nan a ƙaddara ne, sai muka ce mu ba mu yadda ba, in abin shine gaskiya, to kai in kai kaɗan ka kake kai, kai ne Ahlus sunna wal jama'a a kai ɗayanka, kuma kar wani abu ya dame ka. Ina fata an gane. As-sadisata asharata, na 16, ar-rukhsatu, sauqi, fi ruqyati min al-ayn wal humati, wajen yin ruqiya, tofi, in aka samu maganan kambun baka da muka yi bayani, wal humati, ko zazzaɓi. Domin idan zazzaɓi ya kama mutum sosai, ya kama mutum sosai, ana karanta Fatiha a ruwa, amma ba da karanta ne a yi ba, a da kai kofin kusa baki ne a yi karatu, jirin yana taɓa ruwan, musamman akwai ruwan Zamzam.
In ba ruwan Zamzam, ruwan saman da aka tsare bai bugi ko ina ba, in babu shi a tsare ruwan sama. To idan aka yi karatun aka ba wa mutum ya sha ruwan, kuma aka shashafa masa a jikinsa, sai a ajiye shaura. Idan can zazzaɓin ya sake yi, to in Allah da in ana haka zazzaɓin na tasowa, ana haka ana haka, irin kafin a wayi garin nan, to da iya samun rashin zazzaɓin a jikin yaro ko mutum. Amma shafa ruwan shine kamar shafa mai ne, a shashafa da ka ji tururin yana tashi, ka shashafa sai jikin yayi sanyi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wani wanda yake da dama daga cikin ku zai taimaki dan uwansa, to ya taimaki dan uwansa. An yi sauƙi wurin abin da ya shafi magani ko da tajriba ne, amma sharaɗin shine malam ya kun fihi shirkun ko shirka, ya zamo babu shirka a ciki, wannan babu komai. An gane tajriba? Eh, an gane? Ba gane ba? Bari in buga mana misali da wani abokina. Wani abokina ne ya zo ya ce ɗansa yana ciwon kunni. Ya ce babban asibiti nan sai da suka tura shi Kano. Ya ce ya ɗan har haɗa kuɗi ya tafi. Ya ce da tafiyansa Kano da dawowa abin da ya kashe naira 370,000, kuma kwanansa 11. Ya ce amma da ya dawo kunnen yaron nan bai bar ciwo ba, kuma kunnen ya dawo yana yin ruwan da yake yin, duk da abubuwan da ya je aka masa a asibiti ya zauna ya yi kwanaki. Ya ce ya tafi gida a Das. A Das ɗin yana wani guri ne, wasu sunan gurin Baraza. Ya tafi gurin sai ya haɗu da wata mata ba musulma ba ne. Yaron yana hannunsa, matarsa tana binsa. Sai ta ce, a ɗan kuna ciwon kunne ne? Suka ga ta ce eh. Ya ce har ruwa ma yake. Sai ta ce masa, to ka je ka samu kunkuniya irin wanda ake girki a kicin yake lilo. Ta ce na ƙarshen haka ka yanke shi, ka bi ka samu wani ka yanke, ka samu wani ka yanke. Ya ce, ta ce ka sa shi, sai ka ɗauko man shanu ka kwaɓa da shi. Ta ce masa ka cusa a cikin kunnen. Ya ce da ya je haka ya cusa a cikin kunnen, ya ce to wallahi dai wannan man shanun da bai zo warwarewa ba kunnen yaron da ya ce sai ya zamo a bushe har kwanan gobe babu wannan ciwon kwata-kwata. Akwai hadisi akan wannan ko wani aya? To sunansa tajriba. Kuma a hannun wa aka samu? A hannun wanda ba musulmi ba. To sunansa tajriba. Ina fata an gane wannan, ala sabilil misal ne na buga mana. To ba za ka ce ai ba dan karɓa wannan maganin ba, babu hadisi babu aya. In ko wani sahabi ya taɓa yin wannan da kunkuniya, sai ka samu tukunna kai maganin, kaga ba zai ba. To saboda haka ya halalta a yi wannan, misali ne ne, ina fata an gane. Asabi'ata asharata, na 17, umku ilmu sahabati a ilmu salafi, wato zurfin ilimin magabata. Liƙaulihi, da faɗinsa ya ce, kad ahsana, haƙiƙa ya kyautata, manintaha, duk wanda ya tsaya, ila ma samiya, zuwa ga abin da ya ji. Walakin, amma sai ya ba da labari ya ce kaza wa kaza, shi ma ya ji Abdullahi dan Abbas ga abin da ya ce. Ulima, sai aka gane, annal hadis al-awwal, hadisin farko, la yukhalifu sani, bai saba ma na biyu ba. Asamina ta asharata, na 18, bu'udu salafi, yadda magabata suke gudu, suna gudu an madahil insani, barin yabon mutum, bima laysa fihi, da abin da bai tare da shi. Ai kaga da ya ce musu waye ya ga taurarun da ya tashi jiya da daddare yayi hasken nan, shi sai ya ce shi ne ya gani. To tunda cikin dare ne abin nan ya faru, to me kake yi a cikin dare kuma a waje kuma har ka ga wannan tauraro? Saboda haka abin da zai fara zuwa kan waɗanda suke gurin watakila na ta ibadan sallah ne. Don haka sai ya ce fa shi ma lam aku fi salati, ba ina sallah ba ne, walakin ludigtu, an sare ni ne. Ina fata an gane. Saboda haka suna gudu, in wani ne sai ya shiru a ce kaji maza, Shi dare ma idonsa biyu ne kaza, sai ya shiru abinsa, shi yana so ma a faɗa ne. To su suna gudun irin wannan. Abin da ake karantar da kai a nan shine duk wani aiki da kai, ka dinga iya bakin ƙoƙarinka, har a cikin zuciyanka ka kyamaci faɗin mutane wai don su faɗa kai. In ko mutanen sun je sun faɗa a can, wannan ko babu laifi. Amma dai kai a zuciyanka, kai a ranka ba ka so ka yi ne domin Allah. Shi yasa yana ɗaya daga cikin kusan abubuwan da mutane suke so su mai da yawancin ibadodi da aikin da suka yi ya ringa zamowa shirme. Shine sai kaga cewa ko abinci ne mutum ya kira ka, ka zo gidansa, ya kira mutane su zo gidansa su ci abinci, shikenan sai ya sa musu kamara, sai a ta ɗauka ana yi, ana dariya, ana cin abinci, sai a rubuta ga jama'a sun zo gidan wane wane ne ana cin abinci da shauransu. Ya dai gwada kuma ya tura a midiya. Wannan ba daidai ba ne. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa akan al'ummansa wanda suke neman aljanna da gaske, ya ce wallahi suna yin alheri, damansu ta yi alheri, hagunsu bai san abin da damansu ya bayar ba. Saboda kaga wannan irin abubuwa na social media duka sai ya ringa sawa ana abubuwa na riyar iyariya. Wani sai ya dan kukkunsa masara mudu biyu fa, sai ya saka su leda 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 da yawa. Ya ce ya yi ta raba masara, ya yi ta raba, yana ta saka midiya ana ta gwadawa. Wani kuma yana yi ne domin gwamnan garinsu ya gani, watakila hala yana riƙe da wani mukami ne. Alhaji, ko ba haka ba ne? Haka ne. A'a, yana da mukamin a hannunsa ne, yana ma SN don a ce na aiki. Eh, yawwa, haka ne ai, sai yayi ta rabawa. To bayan Allah, wannan abu ba daidai ba ne. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata da mu kora. Saboda me yasa? Saboda aqidar mu ta yi kyau, littafin aqida muke karantawa. Wallahi ba daidai ba ne. Ina fata an gane. As-saminata asharata, na 18, yawa suka ya ce an madahil insani bima laysa fihi, da abin da bai tare da shi, suna gudun yabon mutane. At-tasi'ata asharata, na 19, qauluhu, faɗin sa da ya ce anta minhum, kana cikin su. Ba Ukashi ya tashi ya ce ud'ullaha an yaj'alani minhum, ya Rasulullah, ka roki Allah ya sanya ni cikin mutane 70,000 da za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba. Sai Annabi ya ce masa me? Anta minhum, kana cikin su. Cewa kana cikin su nan alamun min alamin nubuwati, wannan alama ne na alaman annabci. Kaga Annabi ya ce kana cikin su, alama ne na alaman annabci. Ba wani mutumin da ya isa ya ce kana cikin yan aljanna yanzu a duniya, babu shi, tun bayan wucewan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce ya bar sahabbansa da yawa wanda aka ce yan aljanna ne. Yanzu wanda suka je suka halarci yaƙin Badar, mai aka ce? Aka ce Allah ya ce ku aikata abin da kuka ga dama, an ba ku garanti, an gafarta muku. Ba haka aka ce ba? Amma suna aikata abin da suka ga daman, tsoron Allah ne ya kama su, girman Allah suke gani, numfashi ma suna ganin suka fitar da shi, kar su fitar da shi ba daidai ba, ya zama akwai sabon Allah a ciki. Tsoron Allah. Amma da bayan manzon Allah ya bar duniya, ya bar da yawa suna nan, shi ya tabbata shi dan aljanna ne, amma shi ko bai isa ce kai dan aljanna ba ne. Ina fata an gane. To ka gane bambancin waliyan da da waliyan yanzu. Waliyan da da suke da garanti, wanda sun tabbata yan aljanna ne, to su ba su iya ba da aljanna ma wani. Ina fata an gane, ba su iya ba da aljanna ma wani. Muna karanta aƙida ne, ya kamata a fahimci wannan abu. Wanda yake da wannan garantin shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya mana gudumawa. Al 20 na 20, fadilatu Ukashatu, falalan Ukasha. Ka duba yadda Allah ya masa falala. Alhadiyatu wal 20, na 21, isti'malul ma'aridi. Ka gani, ɗaukan dama.
Dama da abin da yake faruwa a lokacin, kar ka yadda ka yi amfani da dama a lokacin da ya kamata, sai ka yi amfani da daman kawai. In dai ka ga wata ƙofa kuma gashi ana cikin yin abu ne kuma an ba, to maza ka yi amfani da dama domin ka amfani kanka, ka amfanar da al'umma. Ka ga ai kawai Ukasha yana ji kawai shi abin da ya zo masa, shi ya kamata fa ya shiga cikin wancan mutanen. Don haka ya ce mu Annabi, roki Allah ka sanya ni a cikinsu. Annabi ya ce kana cikinsu. Wani ma ya tashi ya ce a sabaqaka Ukashatu, Ukashatu ya riga ka. Asaniyatu wal 20, na 22, husnul khulqihi sallallahu alaihi wa sallama, kyawun ɗabi'an Annabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama mai kyawun ɗabi'a ne, bayin Allah. Annabi yana da tafshin hali. Duk yanda za ka kwatanta tafshin halin manzon Allah a zuciyanka, Annabi ya wuce haka. Allah da kansa ya yabi Annabi, ya kirari wa Annabi, ya ce innaka la'ala khuluqin azimi, kai kana kan ɗabi'a mai kyau. Shi yasa Annabin sallallahu alaihi wa sallama da kansa ya ce bu'istu li utammima makarimal akhlaq, an aiko ni ne, an taso ni ne in cika halin girma. Dama akwai, to in cikite shi, ya zamo al'ummata suna da kunya, ya zamo al'ummata suna da ƙawaici, ya zamo al'ummata suna da haƙuri, ya zamo al'ummata suna da tausayi, ya zamo al'ummata suna taimakon junansu, ya zamo al'ummata suna da riƙon amana, ya zamo al'ummata suna da haɗin kayi, suna da kuma riƙen addini da tauhidi. Bu'istu li utammima makarimul akhlaq, wa hadha huwa makarimul akhlaq. Wannan su ne makarimul akhlaq. Ka zamo mai haƙuri. Wal kazimin al ghaiza, ay wal katimin al ghaiza, wanda ke ɓoye hushi. Wal afina anin nasi, wanda yake yafiya wa mutane. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Idfa billati hiya ahsan, ka tunkuɗe abin da ka san wannan abin da aka maka mai muni ne, to ka tunkuɗe shi da wani abu mai kyau. An maka abu mai muni, to kai ka kawo abu mai kyau. Mutum ne sai ya maka ba daidai ba, sai ko kuma ka tura masa da alheri. Fa izal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamimu. Sai zamo tsakaninka da wanda akwai gaba, sai ya zamo gashi nan kaman aboki ne masoyi wanda ba a taɓa samun wani matsala ba. Amma Allah da kansa ya ce wa ma yulqaha illa allazina sabaru, babu wanda yake samun wannan daraja sai wanda dama Allah ya rubuta sunansa na cikin masu haƙuri. Wa ma yulqaha illa zu hazzil azim, babu wanda yake riskan wannan abun sai wanda dama Allah ya tanada shi yana cikin waɗanda suke da babban rabo a gidan kiyama, shine aljanna. Abu ne mai wahala wallahi, sai ka ga ba ma ka ajiye ma maganan ‘yan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya, kaga ba su magana da juna sama da shekara 5, 10. A kasuwa sai ka ga makwabtan juna a kasuwa, wani abu ya haɗa su ɗan kaɗan, wallahi su fi shekara 4, 5, 7, 8, wallahi ba su mu'amala, ba su gaisuwa. A jikin duniya, a jikin duniya, ina musuluncinka? Ina musuluncinka? Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ana ɗaga aikin bayi ranar Litini da ranar Alhamis. Ya ce shi yasa yake so ya ɗauki aikinsa, a ɗaga aikinsa yana azumi. Ya ce akan karɓi ayyukan bayi, ya ce amma sai dai mutane guda biyu waɗanda ba su magana ma juna, akan ce ku dakata har sai sun shirya. To kai ba ɗauki aikinka ba, ana ka dakata har sai ka shirya, kai ka san sakan ɗin da ranka zai fita ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya fi fifiko shine wanda ya riga yin sallama. To ka riga yin sallaman mana, ko ba dai ansa ba, kar ka damu. Ka haɗu da shi ka ce salamu alaikum, sai ma ka ce ne.
Ya baka hannu, kar ya baka hannu, kar ka damu. Kuma alherin ka ya je gurinsa. Ba ƙaramin masifa ba ne rashin magana. Wallahi al'umma suna samun kansu a haka. To duk wanda suka samu kansu a irin wannan, ko a cikin gida ne, to Allah ya kan musu jarabawa na masifa a cikin gidan. Ya zamo a cikin gida wai wane da wane ba su magana, balle kuma a ce mata, balle babban musifan kuma a ce matan mutum ɗaya ne ma, mata ne guda biyu a cikin gida na mutum guda, amma wai ba su magana da junansu, kuma sun haifi 'ya'ya, kuma yau da dai mutu ko allura ya bari sai sun gaje shi da su da 'ya'yansu, amma ba sa magana. Ba ƙaramin masifa ba ne. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi yana da kyakkyawan ɗabi'a da mu'amala da mutane. To mun zo ƙarshen wannan babi, da mu tashi insha Allah babun alhawfu min shirki, babin da ke karantar da mu tsoro, tsoro akan maganar shirka, tsoro saboda yanda ya kasance shi shirka shine mafi girman laifi gaba ɗaya daga cikin laifuffukan da ake kidayawa. Don haka shi yasa Allah subhanahu wataala ya saka tsanani a kayi, ya ce baya gafarta ma wanda ya yi shirka bai tuba ba har ya mutu yana shirkan, har ya mutu yana shirkan bai tuba ba, Allah ce wallahi babu shi babu gafaransa faufau. Ban sani ba ko kun ga wani ƙaura, kun gan shi ko? Ka gan shi? Wani ƙaura ana hira da shi, wai an je an yi wasan tauri. Ina da shi a wayana, in kana so in tura maka. Da aka je aka yi wasan tauri, wai shi bai je ba ma saboda ƙwarewansa da aiki da aljanu da tsananin iya tsafinsa, ‘yarsa ya tura. Da ya je tura ‘yarsa, ‘yarsa ta je ta ci gasan, sai aka ba ta 100,000 da mashin guda biyu aka aiko masa da shi da kuma kujeran Makka. Sai ya tafi Makka. Da ya je Makka ya ce to ya je dai shi an je an shiga da shi, wai ya ce wai wani guri inda dai suka ɗan kewaye wani ɗaki hakan nan, kaga gaba ɗaya fa shi bai san, ya ce shi fa ko fatiya bai iya ba. Saboda haka an ce ya yi sallah a cikin garin Makkan, a cikin Ƙaba, ya ce shi bai ga yadda zai yi sallah a wurin ba, shi kawai bai yi sallan ba. Suka yi sallah, sai aka ce to ba a tilasta maka ba. Ya ce wa ake masa dole, wa sai masa dole? Ya ce yana ganin su har suka idar da sallan. Aka zo, ya ce muka zo nan gurin Mina inda ake suke ta jefe-jefen sunan, aka ce mun to shedan ake jifa. Sai ya ce ina tafiya da mutanen, sai suka ce kai baka da hankali ne ka ce ana jifan shedan in jefe shi, shedan na jifan shedan ne. Wallahi yana nan wani ƙaura na gan shi a nan, ka gan shi ko a cikin Facebook haka ne. Saboda haka ya ce shi ba maganan tuba. Eh, da wata riga irin na dogarai. To ka duba ka ji mushrikan gaskiya kenan, arnan gaskiya. Allah ya kiyaye mu. To Allah ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah baya gafarta ma wanda ya masa shirka, amma wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk abin da bai kai shirkan ba, Allah yana gafarta ma wanda ya so. Wa fil hadisi, ya zo cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce akhawafu ma akhafu alaikum, abin da nafi jin tsoro, abin da nafi jin muku tsoro shine ashirkul asgar, karamar shirka. Wannan yana magana ne da sahabbansa. Fasu ila anhu, sai aka tambaye shi game da karamar shirka, aka ce wacce ce? Qala, Annabi ya ce arriya'u, riya. Wannan hadisi ya inganta. Kaga babban abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake jin tsoro har wa sahabbansa shine su yi aiki don a faɗa, su yi aiki don a ji. Man sami'a sami Allahu bihi, wa man yura'i yura'i Allahu bihi. Duk wanda yayi don aji, Allah yana sa ana jin maganan ya ƙare, bayi da komai na lada a gurin Allah. Wanda yayi don a gani, ana ganin bashi da komai a gurin Allah, magana ya ƙare.
Yawma yujazillahu li'ibad, ranan da Allah zai yi sakamako ma bayi, fa yaqulu, zai ce musu masu riyan, izhabu ila allazina kuntum tura'unahum bi a'malikum hal tajiduna indahum jazaan. Ku je gurin wanda kuke gwada musu ayyukanku a duniya, ku je ku ga ko za ku samu sakamako a gurinsu. Na za ka samu sakamako wannan rana? Bayan Allah, kiyama ya wuce wasa. Kar mu ringa ɓata lokacinmu a duniya da hidiman duniya. Wallahi yanzu inda akwai wata matsala da kake da shi na maganan yin abu don a faɗa ko yin abu don a gani, ko wata matsala da kake da shi na abin da kai ka san wannan abin karkacewa ne a ƙa'idan aƙida, to daga yanzu ka bar shi, ka dawo ka tsaya santa, lokutan ka ya ringa tafiya akan daidai, ka ringa cin lokutan ka akan ƙa'ida da neman yardan Allah, ya fi ka ringa cin lokutan ka akan shirme. Wallahi Allah kar ka ɗebe ladan aikinmu ya zamo akwai rabon waɗansu a ciki, wai don su gani ko don su faɗa. Allah ka samu komai domin kai. Wa an Ibn Mas'ud radiyallahu an, an karɓo daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama qala, annabi manzon Allah tsira da mutala tabbata gare shi ya ce, man mata wa huwa yad'u lillahi niddan, duk wanda ya mutu yana kira wa Allah kishiya, yana hada Allah da wani, da halan nara, zai shiga wuta. Kuma wanda ya mutu kuma baya hada Allah da wani fa, zai shiga aljanna. Wal rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari yayi ruwayan hadisi. Walil Muslim, an ji daga gurin Imam Muslim, an Jabir radiyallahu an, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce, mallaki Allah, duk wanda ya haɗu da Allah, la yushriku bihi shay'an, bai haɗa Allah da komai ba, da khalal jannata, zai shiga aljanna. Wa mallaqiyahu, duk wanda ya haɗu da Allah, yushriku bihi shay'an, ya haɗa Allah da wani, da khalan nara, zai shiga wuta. Imamu Muslim yayi ruwayan wannan hadisi. Allahu akbar. Wannan shine ashe duk mutumin da ya zauna a duniya ya samu ya salube kansa daga dukkan wani nau'in shirka, wallahi ya huta. Ta ɓangaren kasuwancinsa, ta ɓangaren mu'amalansa, ta ɓangaren aikin gwamnatinsa, ta ɓangaren sana'a na hannu ne, a ta ɓangaren tafiye-tafiye da yake yi a mota, direba ne, ta ɓangaren komi, kai hatta inda ko yake yi, yake ɗauka buhanai ake biyansa tsantsan halal kenan, bai yadda ya ɗaura wani daga ko wani laya ko guru cewa zai ba shi ƙarfin jiki, cewa zai ba shi kaza, duk ya guje ma irin wannan abubuwa, to lallai mutum zai shiga aljanna. Balle kuma abin da ya shafi maganan magani, neman biyan buƙata ko ciwo, a ce za ka je ka karɓi magani, sai kasancewa mutum yana ba da magani da sunan jinnu, sai kuma je gurinsa kana karɓan magani, kuskure ne. In kuwa ka san karatun da kyau, to kana shirka wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ba karɓan magani a wajen mutumin da yake ikirari, ko da da wasa yake ikirarin cewa aljani ne yake ba shi magani ko na da alaka da su. Gaskiya Allah ta'ala ya kare. Babu sassauci ne a komai, a same ka akwai sassauci, amma wallahi kun ga maganan aqidan nan, duk inda da aka shiga ka fita, wallahi kar a same ka kana da sassauci akai. Wallahi kar a same ka kana da sassauci akan abin da ya shafi shirka, komai kashinta, ko bai kai kan kiyashi wanda ka san kan kiyashi ne, to kar a same ka kana da sassauci akai ko kaɗan. Kar a same ka kana da sassauci. Fihi masail, cikinsa akwai mas'aloli. Al'ula, na farko, alhawfu min shirki, tsoro daga shirka, babban abin tsoro kenan. Saboda haka ka san mashigan shirka da mafitansa ko ta wani irin hanya. Lallai ka tsoraci maganan shirka ɗin nan, domin Ita fa takan dawwamar da mutum ne a cikin azaba fau fau har abada, har abada. Asaniyatu, na biyu, annar riya amina shirki, riya yana daga cikin shirka, sai dai baya fitar da mutum daga milla, amma in ta yi yawa fa to takan kai irin wannan da akan ce mutum ya je ya nemi aikinsa ko dai samu lada a gurin mutanen da ke gwada musu ayyuka a duniya. As-salisatu, na uku, annahu min ash-shirki al-asghar, cewa shiryan yana daga cikin shirka ne wadda take karamar shirka. Ar-rabi'atu, na huɗu, annahu akhawafu ma yukhafu minhu ala salihin, shine mafi tsoron abin da yake jin tsoro shi wannan shirka karaman a kayin bayin Allah na ƙwarai. Sabon annabi ai bayin Allah na ƙwarai ne, waliyan Allah ne, amma ana jin musu tsoron karamar shirka, ita ce riya. To ina ga mufa. Alkhamisatu, na biyar, qurbul jannati wan nar, kusancin aljanna da wuta. Yanzu mutum yana aƙida mai kyau ba shirka, yana mutuwa dan aljanna ne. Yanzu mutum yana shirka, yana mutuwa dan wuta ne. Ba su da nisa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowannen ku wuta tana kurkusa da shi kamar yadda igiyar takalminsa yake kusa da kafansa, haka kuma aljanna tana kusa da shi kamar yadda igiyar takalminsa yake jikin kafansa. Yanzu sai ka shiga aljanna, yanzu mutum sai ya fada wuta. Allah ya tsare mu. As-sadisatu, na shida, aljam'u baina qurbihima, wato da aka hada tsakanin kusancin su fi hadisin wahid, a hadisi guda ɗaya, wanda abin eh haka yake. As-sabi'atu, na bakwai, annahu mallaqiyahu, ka sani yadda lamarin yake, wanda duk ya hadu da Allah, la yushriku bihi shay'an, bai hada Allah da komai ba, da halal jannata, zai shiga aljanna. Wa mallaqiyahu, wanda ya hadu da Allah, yushriku bihi shay'an, ya hada shi da wani abu. Ku dinga lura da kalmar shay'an shay'an din, komai kashin abu ne ba ko ya yake. Shi yasa babu sassauci akan abin da ya shafi maganar shirka, ba sassauci, komai kashin abu, in dai abin yana da alaka da ya yi kama da wannan abin akwai kamar shirka wa Allah, wallahi ka kyamaci abin, ka kyamaci mai abin, babu sassauci. To in dai bai yi shirkan nan ya haɗa shi da shi an wani abu ba, da halal jannata, zai shiga aljanna. Walau kana min a'badin nasi, ko da kasance shine mafi bauta daga cikin mutane gaba ɗaya, inda dai ini na karatun alqur'ani, ya kwana na karatun alqur'ani, ya rubuta alqur'ani da ka, kullun yana masallaci, in dai yana yin wani abu akwai shirka wa Allah, yana mutuwa dan wuta ne. Shi yasa ya ce walau kana min abadin nasi, ko da ya zamo shine mafi bauta, mafi ibada daga cikin mutane. As-saminatu, na takwas, al-mas'alatu al-azima, mas'ala wadda take mai girma, shine su'alu khalilu lahu, da Annabi Ibrahim baji daɗin Allah ya roƙi Allah, ya yi roƙo ma kansa, wali banihi, ma ‘'ya'yansa, ya musu roƙon me? Wiƙayatu ibadatul asnam, Allah ya tsare shi me da bautan gumaka, da ya ce wajnubni wa baniya an na'budal asnama, ka nisantar da ni da ni da ‘'ya'yana kar mu bauta wa gumaka. Wallahi wannan shine abin da ya kamata. Babu, Allah bai taɓa kallafa wa mutum abu kuma Allah sai ya ajiye ka ya hana maka yanda za ka yi abin ba. Yanzu ko yara ne Allah ya baka, ka kaddara baka da yanda za ka iya sa su ko a makarantar gwamnati ne, PTA ɗin nan da ake biya a time time ɗin nan na naira 100 100 baka da shi. Kaga duk baka da shi, ba za ka iya ɗinka musu uniform ba. Duk Allah bai hore maka ba, kai ka samu irin wannan kuncin rayuwa. To ai a anguwanku akwai makarantar allo, to tattara yaran ka kai su makarantar allo, ka kuma je ka samu malamin, tunda ɗan anguwanku ne, watakila ma makwabcinku, ka koka masa rayuwar da kake ciki.
Ka kuma gaya masa wa'annan yara hakki ne a kanka su tashi suna da ilimin addini. Shi kuma yanzu ga Allah ya kawo shi, ba wanda ya isa ya saka masa. Ko kana da dukiya yanzu ka zo ka buge gidansa, ka masa gidan sama, ka bashi mota, ka zuba masa abincin shekara 10, ban biya ka karantar da su Qur'ani da zaka yi ba, to balle kuma yanzu ba da shi zai fahimce ka. Ka kuma mugun sa musu ido su je su dinga karatun Qur'anin nan a jikin allo, za su haddace Alƙur'ani hadda mai ƙarfi. A je ba su je makarantar bokon ba. Idan ka yi wannan ma ka ga ba ƙaramin aiki ba ne wannan, dama a ainihin ma abin da ake so kenan. In akwai wani malami na zama yana karantar da ɗalibai, saya musu ahalari da su'alun da jawabun, ka duk ƙofar da lura da su, kai ma ka saya ka dinga zuwa da kai da su, ku yi ta yi, ku yi ta yi, ka ba da lokaci, ka ga taimakon Allah da zai maka. Shi maganan ci da sha dama Allah ya ce ba zai tambaye ka wannan ba, in dai matukan ba kana da shi ne ka hana su. Cewa aka yi wa'mur ahlaka bis salati, sai Allah ce wastabir alaiha, ya ce la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka. Umurnin kenan, ka umurci iyalanka da sallah, ka kuma yi haƙuri a kayin haka. Ma'ana sai ka koya musu ibada, sai sun san Allah, sun san ya ake bautan Allah, yi haƙuri a kai, ka doge, ka dage. Ya ce ci da sha shine rizqan, la nas'aluka rizqan, ci da sha da tufafi ba zan tambaye ka ba, domin mu ne, in ji Allah, ya ce shi ne yake arzutawa. Ko da haka in ka nema, ka nema, ka nema, baka samu ba, sai ka koma ka tara su, sai ku yi addu'a, ku faɗa mu Allah, Allah ka ba mu. A ranan dai Allah ba zai ce baka ba su abinci ba, tunda shi ma ya san bai baka ba. Shi yasa ya ce la nas'aluka rizqan. Amma tarbiyyan su, wallahi wallahi tarbiyyan ƴaƴanka, wallahi ranan gobe kiyama sai an tsare ka akan tarbiyyansu da mai ka koya musu na addini. Allah bai taɓa barinka, wallahi Allah ba zai barka ba. Gashi kuma yanzu sai muka ɗauki cewa idan mutum ya samu ci da sha a gidansa, shikenan wai ya gama komai ma gidan. Kuma wanda ba haka ba ne, ba haka ba ne. Shi yasa yaran fa suke ta tashi wasu iri. Yanzu ko majalisin karatun littafi da muke zama muke ba da karatu wa mutane, wallahi sai kaga wanda suke zuwa suke karatun duk babu yaran cikin gari, duk ba matasan, duk yaran daga wajen gari suke, daga ƙauyukan gari suke. Sun shigo suna haya Islam, sai su zo mu karatu da su. Wallahi duk daga wajen gari ne wanda suke zuwa a cikin. Da wuya ka ga wani matashi a cikin garin nan wai ya ɗauki littafi a rana ya ba ma kansa minti 30, wai ya je ya yi karatun littafi minti 30 ko awa 1, amma zai iya ba da kansa ma wani ƙofan shago ko wani gurin zama ko wani kan taburma ko wani majalisi ko gidan ƙwallo ko wani abu, ini guda zai yi. To ina rayuwa zai yi kyau? Ina rayuwa zai yi kyau? Wajibin da ke kanka baka zo ka sauke shi ba, baka san addini ba, kuma an zo ana magana akan addini nan ka cusa baki, ka cusa baki. Allah ya gyara mana halin. Ina fata an gane. As-saminatu, na takwas, shine mas'alatul azima. Annabi Ibrahim ya roƙi Allah ya nisa ya kiyaye su bautan gumaka da shi da 'ya'yansa. At-tasi'atu, na tara, i'tibaru bi halil aksar, wato luran da yayi da halin in an ce an ga dandazon mutane da yawa. Liqauli da ya ce, ka gane, bi halil aksar, da halin wato cewa bautan gumaka ta batar da mafi yawancin mutane. Ya lura da haka domin ya ce rabbi innahunna, ya Ubangiji, su ɗin nan waɗannan gumakan, adallanna kasiran minan nasu, sun batar da mafi yawancin mutane. Yanzu ana ce gunki, kawai mutum abin da ransa yake kaiwa shine wani abu kafaffe. Mun sha faɗa, ɗagutu gunki ba shi ba ne.
Duk Sayyidina Umar kan ma ya fassara ɗagutu da kuhan ne, bokaye ne. Yace a ɗagutu a kuhan, bokaye ne. To saboda haka duk wani abin da zaka ɗauki matsayin Allah, aikin da Allah yake iya yi, sai ka ce a ga wani ma na iya yi, to wannan ya zama ɗagutu, ya zama gunki. Mai motsi ne, mai rai ne, marar rai ne, ana ganinsa ba a ganinsa, ko ma meye ne, in dai ka ba shi matsayi irin na Ubangiji, to wannan ya zamo ɗagutu, ɗagutu. Ina fata an gane. Al'ashiratu na 10, fihi tafsiru, a cikin wannan akwai fassaran kalmar la ilaha illallah, ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, kama zakarahu al-Bukhari, kamar yadda Imam al-Bukhari ya fassara shi. Domin kalmar la ilaha, babu abin bauta ne gaba ɗaya, illallahu, sai Allah shi ɗaya. To wannan akansa ake so ka tafi, tunda ka ce babu abin bauta gaba ɗaya sai wa? Sai Allah shi ɗaya. To yanka ana yi ma waye? Ma Allah ne. To kar ka yi yanka ma kowa sai Allah, kar ka kira sunan kowa wurin yanka sai Allah. Ibada, roƙo, in mutum ya ɗaga hannu, du'a'ul mas'ala, ana yi ma waye ne? Allah. To kar ka yadda ka kira wani addu'a, ka kira sunan wani aljani a cikin addu'a, ko ka jefa wani a tsakani, ko annabi ne, ko manzo ne, ko mala'ika ne, karkasa Allah da ka roƙa. Ina fata an gane. Bakace ana yi ma waye? Ma Allah ne. To yayin da ka yi bakace, ka yi bakace domin Allah. Yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Suna cika bakacen da suka yi, suna jin tsoron wani ini wanda sharrun wannan ini zara yake yi, yana watsewa. Ina fata an gane wannan ma'anan kalmar la ilaha illallah. Alhadiyatu ashrata, fadilatu man salima min shirki, falalan wanda ya kuɓuta daga shirka. Shine mai falalansa? Dan aljanna ne, dan aljanna ne. In dai mutum baya shirka, wallahi in dai ka san baka shirka ko baka shirka, to ka dage da ayyuka kawai, salloli guda biyar a cikin jama'a, kai ƙoƙari kuma kana rawati na bilbilun bayan sallah, kai ƙoƙari kana yi, kai ƙoƙari in ma da dama, kai ƙoƙari duk halin da kake ciki ya zama ka ringa samun lokuta ka saba ma jikinka da yawan walaha da dai shauran ayyukan ibada. In Allah ya yarda, dan aljanna ne kai. Kama ringa jin hutu a cikin zuciyanka da daɗi wurin bauta wa Allah, kai mai kaɗaita shi ne shi kaɗai, ka yadda babu wani abokin tarayya a tattare da shi. Ka ji wannan daɗin a cikin jikinka kawai kana tafiya, balle har ka je ka ga girman Allah, ka ji kaɗaitakan Allah, ka tuna azaban Allah, ka yi kwaɗayin rahaman Allah, idanunka ya karanyo da hawaye ma lokacin baka sani ba. To kana cikin inuwan al'arshin Allah ranar da ba wani inuwa sai wannan inuwan. Haka annabi ya faɗa. Dama na daga cikin wanda za su zauna a inuwan al'arshin Allah wanda ya tuna Allah fa da ainahu, idanunsa ya karanyo da hawaye saboda tsoron Allah, saboda ganin girman Allah, saboda kwaɗayin rahaman Allah, kawai sai da idanunsa ya kwaranyo da hawaye. Yana daga cikin wanda za su zauna a inuwan al'arshin Allah ranan da ba wani inuwa sai wannan inuwa. Allah ta'ala ya mana guduma. Ladan lokaci yayi ko mu shiga babin yayi? Za mu tsaya nan insha Allah. Na'am. Wa alaikum salam.
Ko dai ɗan abin da ke wanda muke ɗan zagawa.
Na'am.
Na ce akwai abin da yake ɗan circulation a social media.
Wani abu da yake zagawa?
Yake ɗan zagawa a cikin social media.
Na'am.
So ina son ko ban sani ko malam ya ga wani abin da ke zagawa a cikin social media, kamar na ji ko ni na gani dab da magariban nan wani ya nuna mun, da na kuɗe shi ban faɗa. Da ya nuna mun.